Jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Zantuttukan Dare tare da Mufi. A cikin wannan shiri za mu ke kawo muku zantuttuka kala-kala na dare wanda ya ƙunshi labarai daban-daban. Na san da dama irin mun manta da irin tatsuniyoyi da za ku ga iyayenmu na da, irin an tattara mu gu ɗaya ana kakkawo mana labaran nishaɗi, su Gizo da Ƙoƙi, Ɗan Ƙashin Gwiwa da dai sauransu. So wannan shiri zai ke daddawo muku da wa'annan tunanin nan a baya. Don haka idan kana tsaye ko idan kina tsaye, ki zauna, idan kuma kina zaunen ne, ki samu wani ɗan tabarman da za ki kishingiɗa, domin wannan labari da za mu ke kawowa za su girgiza muku kanku. Sannan kuma idan kuna so kuke samun labaran nan, kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing wa mutane, ma'ana 'yan uwa da abokan arziki. Yayin da muka ɗaura duk wasu labarai masu nishaɗi, za ku gani kuma za ku ƙaru da su. So yau labaranmu na yau shine, ko in ce tatsuniyarmu na yau, ko in ce zantuttukan darenmu na yau shine labarin Ɗan Auta da 'yan uwansa dodanni. Idan kun shirya, ni ma na shirya, don haka mu je zuwa labarin Ɗan Auta da yayyensa dodanni. Idan akwai yara waɗanda suke bibiyan mu ko waɗanda suke kallo na, akwai abin da zan muku yanzu. Idan na ce "Gata nan gata nan ku", sai ku ce "Ta zo mu ji ta". So kun shirya? Gata nan gata nan ku. Ku kuma yara sai ku ce min "Ta zo mu ji ta". Wata mata ce dai ta haifi ɗanta mai kai 10. Da ta sake haihuwa sai ta haifi mai kai 9. Ta sake haihuwa ta haifi mai kai 8. Ta sake haihuwa sai ta haifi mai kai 7. Ta kuma haihuwa sai ga mai kai 6. Ta ƙara haihuwa sai ta haifi mai kai 5. Sai ta haifi mai kai 4. Sai ta haifi mai kai 3. Sai kuma ta haifi mai kai 2. Daga ƙarshe da ta sake haihuwa sai ta haifi mai kai 1. Wannan mai kai ɗaya shi ya zamo shi ne ɗan autansu, kuma shi ne kaɗai mutum a cikinsu, sauran dukansu dodanni ne. To, shikenan ana nan ana nan sai Ɗan Auta ya girma a cikin dodanni 'yan uwansa. Sai ran nan iyayensa suka ba shi wata sanda, suka ce da shi, "Gara ka tafi fatauci, wannan sandar ita ce za ta cece ka, ta shashe ka, ta kuma tufatar da kai, kada ka tsaya a kusa. Ka ga duk waɗannan 'yan uwan naka dodanni ne, kai kaɗai ne mutum, mu kuma kanmu ba mu tsira ba, nema suke su cinye mu." Shikenan ya karɓi sanda ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya a cikin jeji sai ya je ya tarar da wani majefi. Sai majefin ya ce,
"Yaro, ka bani wannan sandar aro mana, zan jefi tsuntsu da ita."
Sai yaro ya ce, "A'a, sandata da uwata ta bani, ubana ya bani, ya ce shi zai sheshe ni, yakan sheshe ni, ruwan raina." Sai majefi ya ce, "Tsuntsu zan jefa." Yaro ya yarda ya bashi sanda. Majefi ya jefi tsuntsu da ita, amma sai sandar ta maƙale a kan bishiya. Sai yaro ya ɗauki wannan tsuntsu da aka jefo ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya sai ya isa gari, ya tarar da mai tuwo. Mai tuwo ta ce, "Yaro, zo nan, ka bani tsuntsu, ni kuma zan saka shi a cikin miya." Sai yaro ya ce, "A tsuntsuwana, tsuntsuwana da majefi ya bani, majefi ya bani, ya karɓi sandata, sandata da uwata da ubana suka bani, yakan sheshe ni, yakan sheshe ni, ruwan raina."
Sai mai tuwo ta ce, "Ai, zan baka tuwo."
Yaro ya ce, "To." Ya ba ta tsuntsuwa.
Ita kuma ta kawo marar tuwo ta bashi, ya sa a aljihunsa ya tafi abinsa. Yana tafiya a cikin jeji, a cikin jejin har ila yau, sai ya tarar da masu shuka, sai suka ce masa,
Kai yaro, zo nan ka ba mu tuwo, za mu ci.
Sai yaro ya ce, A, tuwona, tuwona, matuƙi ta bani, matuƙi ta bani, ta karɓi tsuntsuwa, tsuntsuwa da majefi ya bani, majefi mabab da sandata, sandata da uwata da ubana suka bani, yakan shishe ni, yakan shishe ni, ruwan raina. Sai masu shuka suka ce, Ai mu ma hatsi za mu baka. Sai yaro ya ce, To. Suka karɓi wannan marar tuwon suka ba shi hatsi. Yaro ya karɓa ya tafi. Yana tafiya sai ya tarar da masu noma suka ce,
Yaro, zo ka ba mu wannan hatsin nan mana.
Sai yaro ya ce, A, hatsina, hatsina da mashuki suka bani, mashuki ma marata, marata da matuƙi ta bani, matuƙi ma bab tsuntsuna, tsuntsuna da majefi ya bani, majefi ma babu sandata, sandata da uwata ta bani, ubana ya bani, yakan shishe ni, yakan shishe ni, ruwan raina.
Ma'ana ya musu bayani akan wannan sandar har da ya kai sa ya samu wannan malmalar tuwon nan.
Sai masu shuka suka ce, Ai mu ma za mu baka galma ne. Shikenan sai yaro ya ba su hatsi, su kuma suka ba shi galma. Sai ya tafi, yana tafiya yana tafiya, sai ya tarar da masu huda suka ce, Yaro, zo nan, zo ka ba mu wannan galman nan. Sai yaro ya razana ya ce, A, galmata, galmata da manomi ya bani?
Ma'ana ya gaya musu komai da komai har ya kai ga abin da ya yi ya samu wannan galmar tashi.
Shikenan masu huda suka ce, Eh, ai mu ma galmarka idan kaka ta yi, ka zo ka karɓi hatsi. Yaro ya ce, To. Ya kawo galma ya basu, sai ya shige ya isa cikin gari. Ya zarce gidan sarki, bai yi wa kowa magana ba, sai ya shiga gidan sarki. Daga shigarsa sai aka ce,
Kai, wannan baƙon fa!
Sarki ya ce, A shigo da shi cikin gida. Aka shigar da shi, sarki ya ce masa, Kai kuwa yaro, daga ina kake? Yaro ya ce, Eh, ni ne a gida nake, wato uwata ta haifi 'ya'yan yayyena, amma dukansu dodanni ne, ni ne kaɗai mutum a cikinsu. Sai iyayena suka bani sanda, suka ce da ni in tafi da ita, domin sandar ita ce za ta cece ni, ita ce za ta shashe ni, kuma ita ce za ta tafar da ni. Na zo jeji, wani majefi ya karɓi sandata, ya bani tsuntsu, tsuntsu kuma da na zo sai mai tuwo ta karɓa, da ta karɓa sai ta bani marar tuwo, marar tuwo da na zo da ita sai mashuki suka karɓa, da suka karɓa sai suka bani hatsi. Ina tafiya ina tarar sai na tarar da manomi, manomi suka karɓi hatsi suka bani galma, na karɓi galma na tafi na tarar da masu huda suka karɓe galma suka ce da ni in komo in karɓi damin hatsi in kaka ta yi. Na ba su ita na taho. Ina tafiya ina tafiya har na jo gari, na tambayi inda zan sauka, aka ce da ni a gidan da zan sauka shi ne mai gari, Allah ya daɗe da ranka, wannan shi ne ya sa na zo na sauka.
Sai sarki ya ce, To shi kenan, ba komai, yi zamanka a nan yaro. Yaro ya yi zamansa a gidan sarki, yana nan yana nan, ya ci, ya sha, ya ci mai kyau, ya kuma kwanta a gida mai kyau. Shi kenan da kaka ta yi, sai ya je ya karɓo hatsinsa daga wurin masu hudar nan.
Ya kawo wa sarki. Sai sarki ya ce, "Kai, wannan yaro kai mutumin kirki ne, kana da alƙawari. Cewa nake yi, ka manta da alƙawarin da suka yi maka, wato masu galma."
Yaro ya ce, "A'a, ranka ya daɗe."
Sai sarki ya ce, "Da ka karɓo hatsin kuma sai ka kawo min? To madalla, na gode." Da aka tashi yin bikin 'ya'yan sarki, sai aka ba wa yaro budurwa daga cikin cucanawan sarki. Suna nan suna nan, yarinya kullum sai ta ce da yaro ya kai ta garinsu, shi kuma sai ya ce, "Ba za mu garinmu ba, ba za mu je garinmu da ke ba." Yarinya kuwa sai ta saka masa kuka, tana cewa, "Ni wallahi sai ka kai ni garinku." Yaro ya je ya gaya wa sarki, "Allah ya daɗe, Allah ya daɗe da ran sarki. Kaji kaji, yarinya ta ce sai na kai ta garinmu. Ni kuma na gaya mata, garinmu ba wajen zuwa ba ne, kada in je in ɓatar musu da yarinya." Sarki ya ce, "To, ba komai." Sarki ya haɗa musu doki da kaya ya ce, "Ɗora yarinyarku ku tafi, Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya." Shikenan suka kama hanya suna tafiya a dokar daji. Suna cikin tafiya sai suka gamu da mai kai biyu, ɗan uwan ɗan auta. Sai mai kai biyu ya ce, "Ƙanina, ƙanina, yau an zo garinmu." Sai ɗan auta ya ce, "Yaya, yau na zo garinku." Sai dodo ya ce, "Ina sanda?" Sai ɗan auta ya ce, "Na sayar, na sayi doki da kaya. A zaranya da kaya." Sai dodon ya ce, "Ina dokin da kayan?" Sai ɗan auta ya ce, "Na sayar na yi aure. A zaranya da kaya." Sai dodo ya ce, "Ina matar?" Sai ɗan auta ya ce, "Ga ta can a baya." "Me take yi a baya?" "Ta ga kayanka da girma, ma'ana ta ga kanshi ya yi girma, shi sa ta tsaya a baya." Sai ya ce, "Gaba dai, gaba dai. Ta ga kayi ya yi girma ya yi kuma faɗi." Shikenan suka shige, shi ma mai kai biyun ya wuce abinsa. Suna cikin tafiya sai suka sake gamuwa da mai kai uku, ɗan uwan ɗan auta. Ya ce da ɗan auta, nan ma ya tambaye sa ina sandarsa, sai ya ce ai ya sayar da sandarsa, ya sai doki, ya sai doki, ya sai doki, ya yi aure kuma. Haka duk suka haɗu da sauran. Ana cikin tafiya shikenan suka shige mai kai uku, suka tarar da mai kai huɗu. Nan ma ya tambaye sa, ya fito ya gaya masa cewa gashi gashi, ai ya sayar da sandar, ya yi aure, yanzu ma ga matar tasa nan. Shikenan da ɗan auta da matarsa suka shige suka yi tafiyarsu, suna ta gamuwa da duk masu kawunan nan. ‘Yan uwansa ɗan auta, wato mai kai biyar, da mai kai shida, da mai kai bakwai, da mai kai takwas, da mai kai tara, da mai kai 10. Kowa suka gani sai ya tambayi ɗan auta labarin abin da ya yi da sandarsa. Shi kuma sai ya gaya musu. Shikenan su ɗan auta suka shige suna tafiya, sai ga su nan sun isa gida wajen uwarsu, ma'ana mahaifiyarsa. Sai mahaifiyar ta ce, "A ɗan auta, me ya kawo ka gida yanzu?" Sai ya ce, "Eh, kin ga wacce ta ce in kawo ta, ta ga inda nake da zama." Sai mahaifiyarsa ta ce, "Ina sandar da muka baka?" Sai ya ce, "Na sayar da ita, na sayi doki da kaya, na yi aure a gidan sarki. Yanzu a nan gidan sarki nake da zama. Wannan matar ma haɗa ni aka yi da ita lokacin da aka tashi biki a gidan sarki. To kullum sai ta ce in kawo ta ta ga iyayena. Na gaya mata cewa yayyena ba mutane ba ne, dodanni ne, in mun zo za su cinye mu. Ta ƙi yarda, ta ce lallai sai mun zo. To yanzu dai gashi na kawo ta ɗin. Duk mun gamu da yayyena ma a hanya, amma sun ce suna nan zuwa." Tam! Akwai cakwakiya, ko me zai faru tsakanin ɗan auta Matarsa, iyayensa da kuma 'yan uwansa dodanni, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Sai mahaifiyarsa ta ce, "To, ai ka ga irin abin da bana so, yanzu ka tashi, sun san kun zo nan, da sun zo za su neme ku." Sai ɗan auta ya ce, "Na dai faɗa mata kada mu zo, ta ce sai mun zo." Shikenan sai mahaifiyar ta sanar da ubansu, ma'ana baban ɗan auta, wato ya zo har da matarsa don su gaida mu. Suka yi maza suka, ma'ana iyayen suka yi maza suka haɗa musu goma ta arziki, suka ce masa ya yi maza ya kama hanya ya koma garin da ya fito kafin yayyensa dodanni su dawo. Aka ɗora masa kaya a kan dokin nan, aka ce masa, "Maza ku tafi, kada ku bi cikin jeji, ku bi ta cikin gari inda ba za ku haɗu ba, kada ka ƙara kawo ta nan. Ko ita ce ta ce za ta zo, kai ka ce ba za ka zo ba." Shikenan sai suka kama hanya suna tafiya. Daga can kafin su kai gida, sai ‘yan uwansa masu kawuna suka dawo gida suna cewa,
"Iya, iya, ina ƙannenmu? Mun gan shi a hanya, ya ce mana nan za su zo. Mu kuma sai muka ce musu muna nan za mu tarar da su."
Sai maman ta ce, "Ni ban gansu ba." Shikenan sai rigima ta kaure tsakaninsu.
Mu ina ƙannenmu?
Wato sun ga nama sun zo su cinye, sun zo sun tarar ba sa nan. Ma'ana da ƙaninsu da kuma matarsa. Suka dai sa gwarzaba. Sai ta ce, "To, ni ga ni nan da ubanku, idan mu za ku cinye, sai ku cinye. Ni ban ga ƙannenku ba, ba kuma wanda ya shigo gidan nan tun da kuka tafi. Kai mutane ma ba sa shigowa cikin gidan nan don an san gidanku ne." Shi kenan sun fara gunguni kenan. Sai babansu ya daka musu tsawa ya ce, "Kai kuma shiru, tun da ta ce ba ta gani ba, ba shi kenan ba." Sai dukansu suka yi shiru, suka haƙura. Can kuma ɗan auta shi da matarsa suka isa gida, kai wa sarki kyautar da aka yi musu. Sarki ya yi godiya, ya yi ta godiya ya ce, "Wannan ɗa Allah ya yi maka albarka, da wani ne ai da bai dawo garin nan ba." Sai ɗan auta ya ce, "To, ni na tafi da 'yar mutane ne in bar ta a can, dodanni 'yan uwana su cinye ta, haka kawai." Shi kenan, suna nan suna nan da yarinya ta haihu, iya kun ji fa, wato matar ɗan auta ta samu ƙaruwa har ta haihu. Shi kenan suna nan suna nan har yarinya ta haihu, aka yi musu suna, sarki duk shine ya yi komai. Shi kenan ƙurunƙus kan ɓera, dama ƙarya na suburbuɗo muku, da ba don gizo ba, da na muku ƙarya, an ce dama ƙaryar aka suburbuɗo muku. To masu saurare na yara manya maza da mata, kun ji labarin ɗan auta da 'yan uwansa dodanni. Shin ka ji daɗin labarin nan? Kin ji daɗin labarin nan? Menene kuka koya a cikin wannan labari? Wasu darussuka kuka koya a cikin wannan labari? Ku yi dropping comments a ƙarƙashin comment section, sannan ku yi liking, ku yi sharing, yadda a yayin da muka ɗaura duk wani labaran dare za ku samu ku kalla ku kuma ji. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da ni taku wacce zan dinga gabatar muku da wannan labarai na dare a cikin wannan tasha. Kada ku je ko ina, ku kasance tare da ni a daidai wannan lokaci nake cewa sai wani jikon.